Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 12 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa 'yan majalisar dattawa uku daga cikin jam'iyyar PDP na shirin komawa jam'iyya mai mulki ta APC. Ganduje ya bayyana haka ne bayan kammala wata ganawa da 'yan majalisar suka yi da shugaban ƙasa Bola Tinubu a fadar Sarki Abuja. Ya ce sanatoci masu shirin komawa APC sun haɗa da Sanata Garba Maidoki da Sanata Adamu Aliero da kuma Sanata Yahaya Abubakar Abdullahi. Hukumar shirya jarrabawar shiga manyan makarantu a Najeriya JAMB ta fitar da sakamakon jarrabawar da ɗalibai suka rubuta a shekarar nan ta 2025. Shugaban hukumar Farfesa Ishaq Olayide ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Sanarwar ta bayyana cewa hukumar ta riƙe sakamakon ɗalibai 39,834 bisa kurakuran jarrabawar da aka samu, inda hukumar ta ce za ta gudanar da bincike kansu bisa zargin satar amsar jarrabawar. Al'ummar da aikin zaizayar ƙasa ya shafa a Kano sun koka kan ƙarancin kuɗin diyya da aka ba su. Mutanen unguwar Gama, Bulbula da Gayawa sun ce kuɗaɗen da aka ba su ba za su iya siya musu ko da fili ba, ballantana gida da za su koma su ci gaba da rayuwa. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ce sama da naira miliyan 600 aka ware domin biyan diyyar gidajen da filaye a yankunan. Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Kwande da Ushongo a jihar wato Benue Tosa Obo ya danganta matsalar rashin tsaro da ke faruwa a jihar da gwamnan jihar Hyacinth Alia. Ɗan majalisar ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a wata hira da aka yi da shi. Obo ya bayyana cewa rashin haɗin kai tsakanin shugabannin siyasa a jihar, musamman gwamna mai ci ne hakan ya ƙara ta'azzara tsaro a jihar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya Amnesty International ta yi Allah wadai da kisan gilla da aka yi wa matafiya a kan hanyar wato Okigwe zuwa Owerri ta jihar Imo a ranar Alhamis. Ƙungiyar ta ce kisan gillan da aka yi ya sanadiyyar hallakar sama da mutane 30 da kuma motoci daban-daban da suka kai 20, dukkansu sun ƙone tare da manyan motoci. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.